Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Akhta'ul Musallin, wanda wannan shine darasi na 65 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna shi daga watan Jimadal Ula, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan 11, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da Musa tun da ya gabata mun shiga akhta'uhum fi salatil istikhara, kurakurai a cikin sallar istikhara. Kuskure na farko wanda muka yi magana a kansa shine ƙudurta cewa ita istikhara ba ta kasancewa sai cikin abin da ya rikitar da mutum ya kamata a yi istikhara. Mun ji wannan bayani, da kuma cewa istikhara ta gaskiya ba makawa sai mutum ya yi mafarki, ya gani a cikin mafarkinsa, wannan shi ke tabbatar da cewa wannan istikhara gaskiya ce. Mun ji bayani akan wannan. Sannan mun yi na uku, qira'atu du'a inda tashahhud, yin addu'a din a lokacin tahiya, shi ma mun ji wannan. Za mu tashi akan kuskure na huɗu a cikin kurakuran istikhara, tikrarul istikhara sab'an, maimaita istikhara so bakwai. Shi ma wannan yana daga cikin kuskuren fahimta, cewa idan za a yi ta sai lallai lallai so bakwai. Wannan baya daga cikin abin da ya zama wajibi ko kuma abin da ya zama tilas a ce idan za ka yi istikhara sai ka yi so bakwai. Ba ta da wani adadi wanda aka ƙayyade. Hadisin ya zo dai kawai an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana koya sahabbansa idan wani abu ya taso musu ko idan wani mutum yana so ya wani abu, to sai ya koya musu istikhara kamar yadda yake koya musu sura ta Alqur'ani. To sai ya ce istahabba ba'dul musallina tikrara salatil istikhara sab'a marrat. Da yawa ko kuma wasu daga cikin masallata sun mustahabbantar da maimaita sallar istikhara sau bakwai. Wastadallu bi hadisin ko wastadallu bi hadisin an Anas radiyallahu an marfu'an. Sun kafa hujja da hadisin Anas dan Malik wanda yake marfu'i ne, an jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da wannan hadisin suka kafa hujja cewa a cikin hadisin aka ce iza hamamta bi amrin fastakhir rabbaka fihi sab'a marrat. Idan wani abu ya dame ka ko kai nufin yin wani al'amari, kai nufin zaka aikata wani al'amari, to ka nemi zaɓin Ubangijinka a cikinsa so bakwai. Ma'ana kai istikhara a cikin wannan al'amarin so bakwai. Wanda al'amarin ya kasance kasuwanci ne, aure ne, menene, Haka hadisin yake nuna, idza hamamta bi amrin fastakhir rabbaka fihi sab'a marrat. Idan kai nufin zaka aikata wani al'amari, kai nufin wani al'amari, ma'ana ya ka himmatu da yin sa, kana so ka aikata shi, to ka nemi zaɓin Ubangijinka a cikin wannan abun sau bakwai. Qala Nawawi isnaduhu garibun fihi man la a'rafuhu. Yake cewa a Nawawi yake cewa isnadinsa garibi ne, domin a cikinsa akwai wanda ba a san shi ba. Shi kuma Iraki sai yake cewa kulluhum ma'rufun walakin ba'dahum ma'rufun bid-da'fi ash-shadid wa huwa Ibrahim bin al-Barra. Sai ya ce dukkanin su marwaitan hadisin an san su, sai dai wani sashi daga cikin su an san su da rauni mai tsanani, wanda an san mun sha bayani akan ka'idar malaman hadisi. Idan mutum yana da matsala ko raunin hadda, dama shi hadisi sahihi shine muttasalin sanad an mislihi gairu mu'allim wala shazin, ko duk sai zamto hadisi ne wanda yake ya silsila ɗinsa marwaitansa sun kai har zuwa ga annabi, a samu yankewa isnadi ba, ko kuma a samu wani wanda yake mai rauni a cikin marwaita ɗin, a ce yana da raunin hadda, ko kuma ana tuhumar sa bil kazib da ƙarya. To sai ya ce dukkaninsu waɗannan marwaitan hadisin sanannu ne, sai dai wani sashi daga cikinsu an san shi da rauni, raunin ma mai tsanani, wa huwa Ibrahim bin al-Barra. Shine Ibrahim bin al-Barra, wanda wannan magana ta zo a cikin Nailul Awtar, wanda malamai suka ce shi wannan bawan Allah yana da rauni, rauni mai tsanani wajen rawaito hadisi. Qala ibn Adi da'ifun jiddan hadasa bil bawaqif. Shi kuma Ibn Adi yake cewa shi wannan bawan Allah mai rauni ne sosai, ko hadisin mai rauni ne, mai tsananin rauni ne. An gane ko? Mai tsananin rauni ne, saboda ya yi magana da bawa'il. Menene bawa'il? Malama hadisi suka ce idan aka ce mutum ya rawaito da bawa'il, shine ana amfani da marwaita a jingina wasu hadisai zuwa gare su ko wasu labarurruka na ƙarya, wanda su waɗannan abubuwan an san kuskure ne, to amma sai a jingina su zuwa ga mutanen da suke amintattu a hadisi, ko zuwa wasu masdarai ingantattu kamar hadisin Bukhari ko Muslim. Sai wani ya ɗauko wani hadisi sai ya ce a cikin Bukhari yake, kai ku saurara, ko a cikin Muslim yake. An gane ko? Wanda an san cewa Bukhari da Muslim duk duniya ta ittifaki cewa suna daga cikin hadisan da suke masu inganci. Ko a jingina wani wanda yake fiƙa ne a ilimin hadisi, to sai wannan mutum ya ce wane ne ya faɗa, malam kaza ne ya faɗa, ba watsil kenan. Ya rawaito wannan abin, ya jingina ƙaryar, ya jingina wani hadisi ko wata magana, ya nasabta ta zuwa ga mutanen da aka aminta da su, wanda kuma ba su suka faɗa ba. To shine aka ce wannan ya rawaito da bawatil. Qala al-Uqayli, shi kuma yake cewa ya hadisu an thiqat bil bawatil, shi ma sai ya ce yana ba da labari, shi wannan bawan Allah Ibrahim bin al-Barra yana ba da labari daga sika, malaman da suke amintattu wanda aka aminta da su, amma yana jingina musu abin da yake ƙarya. Shine ya hadisu bil bawatil, yana magana yana jingina ƙarya ga malaman da suke an yadda da su, ga malaman da suke karɓaɓɓu ne masu inganci. An gane ko? Saboda haka wani hadisin da aka dogara da shi, maimaita istikhara su bakwai, hadisi ne mai rauni. Suka ce rauni mai ma'ana wanda yake rauni mai tsanani. Sannan sai ce kaifiyatu salatil istikhara, kaifiyar yanda ake yin sallar istikhara, ya ake yin ta a aikace. Duk ibada ta musulunci akwai yanda ake yin ta a aikace. Bayan an karantar da kai a cikin hadisi an yi kaza, an yi kaza, ko kai ku an yi kaza, an yi kaza, to saboda haka akwai yanda ake aikata ta a aikace. Sai aka ce An tusalla raka'atai, shine a yi sallah raka'a biyu, ita sallar istikhara. An gane ko? Min gairil farida, wacce take ba daga cikin sallar farilla ba. Bi niyyatil istikhara, da niyyar neman zaɓi, ma'ana da niyyar yin istikhara. Wa ba'da al-intihai min salati, bayan an idar da wannan sallah din, yastaghfirullah, zai nemi gafara Allah, wa yatubu ilayhi, ya tuba zuwa gare shi, wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, summa yad'u bi du'a'il istikhara, sannan sai ya addu'a da ita wannan addu'a ta istikhara din. Wa yarfa'u yadayhi inda du'a, ya daga hannayensa lokacin addu'a din. Wanda shine yanda ake sallar istikhara. Kowanne lokaci zaka iya, musamman lokacin da ya halatta a yi nafila, ba lokacin da aka haramta ko aka karhanta yin nafila ba. In dai kana da buƙata kawai zaka je ka karanta kowace sura, kai Fatiha da sura ko ina. Bayan ka idar da sallah sai kai nemi gafara Allah, ka tuba zuwa ga Allah, sannan kuma ka yi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma sai ka karanta addu'ar istikhara da ka ɗaga hannunka. Du'awul istikhara shine kamar yali. Addu'ar istikhara shine kamar yadda ya zo a littafan wanda yake na azkar an kawo, kamar Hisnul Muslim da sauransu, wanda yake bai haddace ba zai iya zuwa ya nemo ko da littafin sai ya karanta idan yana so ya istikhara din. Allahumma inni astakiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra yajuzu an yusammiya hajata, ya halatta ya ambaci buƙatar tasa a nan. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, sai ka faɗa kaza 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 kaza, khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri wa ajilu amri wa ajilihi fasrifuhu anni wasrifni anhu wa qadir li al-khaira haythu kana thumma ardini bi. Wannan ita ce addu'ar istikhara. A daidai mahallin da aka ce in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sai ka faɗa, wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharran li, shi ma sai ka faɗa. Wannan al'amarin da kake so ka nemi zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala akai, domin wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Tana iya yiwa kuna son abu amma kuma ba alkhairi ne a gare ku. Ta yiwa kuna kin wani abu wataƙila kuma alkhairi ne a gare ku. Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. An gane ko? Saboda haka wannan shine yanda ake yin istikhara. Kai sallah raka'a biyu kowanne lokaci, ka karanta Fatiha da kowace sura. Bayan ka idan ka yi istighfari da neman gafara Allah, kai salati ga Annabi, sai karanta wannan addu'a, sai ka bawa Allah zaɓi. To insha Allah cikin hikima Allah da ikonsa, Allah zai kawo maka mafita akan wannan al'amari. Idan alkhairi ne zai tabbata, za ka ji san abun yana karuwa sannan kuma bai fita daga cikin zuciyarka ba. Idan kuma sharri ne, za ka ji a hankali a hankali yana raguwa yana raguwa san abun da sha'awar yin abun, sai a waye gari ma baka sha'awar yin sa ma ya fita daga ranka. To ba alkhairi ba, ba sharaɗi ba ne kamar yadda muka karanta a baya, dole sai ka yi mafarki an nuna ma, wannan ba sharaɗi ba ne. Sannan abu na biyu, wani baya yi wa wani istikhara, kowa da kansa yake yi. Sahabbai suka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kana yu'allimuna al-istikhara kama yu'allimuna sura min al-Qur'an, yana koya mana istikhara kamar yadda yake koya mana sura ta al-Qur'ani. Bai ce ku zo ummuku ba, sai dai ya ce ku je ku karanta kaza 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 a cikin istikhara, kowa sai je na. Domin istikhara din neman zaɓin, kana neman zaɓi ne a wajen Allah a karan kanka, kuma kai za ka ji wannan alkhairin abun ko akasin haka. Saboda haka in wani maka wani ba yi wani, sai dai wanda yake masu kauce hanya a ce ka zo za a duba ma, ka kawo dabba mai kala kaza da kaza kaza, Sai a duba ma abin akwai alkhairi, to wannan kauce hanya ne. Sai dai wanda yake boka ko mai duba shi zai maka wannan. Amma a musulunci babu magana wai ka ce ka je wajen malami a yi ma istikhara, ko ka je wajen malami a nema ma zaɓin Allah subhanahu wataala. Kowa shi yake yi da kansa, kamar yadda sahabbai radiyallahu anhum suke yi. Mazala yana koya musu istikhara, addu'a istikhara, su je su yi a cikin dukkan al'amura baki ɗaya idan suna so su gabatar da wani abu. Sannan ya kamata kuma ya halatta za a iya yin istikhara a maimaita a yi a sake maimaita, a maimaita a yi a sake maimaita. Ba wai sharaɗi ba ne a ce dole sai ka yi guda bakwai kamar yadda muka ji wancan hadisi. Hadisin yana da rauni, amma in ka yi ɗaya, biyu, uku haka dai baka ƙayyade wa kanka ba, ka yi adadin da kake so, wannan fa ni'ima, ba laifi. Ƙayyade adadin shine bai zo a cikin hadisai ingantattu ba. Illa iyaka sai dai ka yi iya abin da kake ganin ka samu nutsuwa da shi, ka samu mai abin da kake buƙata. Wataƙila lokacin da kai ɗaya, biyu, uku, za ka ji cewa abin da alkhairi ko ba alkhairi, kana son shi ko ba ka son shi. Mun yi magana a satin da ya gabata, muhadara da muka yi akan bid'a a cikin addini, shine ƙirƙiro wani abu ko kuma keɓance wani adadi wanda shari'a bata zo da adadin ba. Ibada ce ta zo mutlak, sakakkiya, ba a ce adadi kaza ba, ba a ce lokaci kaza ba, ba a ce wata kaza ba, ba a ce shekara kaza ba. Kai kuma ka zo ka samar da wannan abubuwan. To wannan abubuwan da kai shine ya zama to mai ƙari a cikin addini, ya zama bid'a. Amma idan ya zama to ibada ce sakakkiya, kowane lokaci za ka iya yi, za ka iya kowanne adadi a kowace rana, a kowanne wata, a kowanne lokaci, a kowanne waje, to shike. Amma ka ƙirƙiro ko kuma ka ce a'a, kai ka ware wani lokaci ko ka ware wani adadi ko ka ware wata rana ko ka ware wani masallaci ko wani waje, wannan yana buƙatar dalili, dalilin shari'a. To shine abin da ake nuna ma'ana. Ba ma wannan ba, duk abin da yake na addini in ya zo wanda yake mutlak, akwai amana ibada mutlaka da kuma muƙayyada, ibada sakakkiya da kuma wacce take aka ke ma'ana aka ƙayyade ta, kamar salloli biyar ɗin, salloli guda biyar na farilla. Azhar tana da raka'a huɗu, bai halatta ka ƙara ba ko ka rage, ka ce za ka yi raka'a uku ko biyu, ko ka ce tema ka ɗan shida za ka yi yau. Kaga wannan tana da adadi. Addini shine ka tsaya iya adadin guda huɗu, azhar ko la'asar, magariba uku za ka yi, asuba biyu za ka yi. Kaga wannan kowa ba wanda yake ja akan wannan, saboda me? Ta zo a tun zamanin annabi aka haka aka koya masa. Mala'ika Jibrilu alaihi salam, lokacin da manzo Allah ya yi mi'raji, ya je ya karɓo sallah tun tana 50, aka farlanta sallah guda 50 akan al'ummarsa. Ya game da Annabi Musa ya ce kuma a rage, al'umma ba za su iya ba, na gwada bani Isra'ila sun kasa, sun bujire. Ya koma aka rage biyar, ya sake dawo suka shi sake koma, aka yi ta rage biyar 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 har sai ta koma guda biyar. Ya ce sake kuma, ya ce a'a, ba zai iya ba, yana jin kunya Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka sai ya zamto sallah biyar. Allah sai ya ce ma yabaddalu qawlu ladayya wa ma ana bi zallamin lil abid. Allah baya canza zance idan yayi. In kai biyar din, ladan 50 din za ka. Saboda haka to a wannan asuba din da manzo Allah ya dawo sallallahu alaihi wasallam, a dare aka yi yan awanni, aka je Isra'i da Mi'raji din aka gama, kafin gari ya waye an gama. Da asuba mala'ika Jibril ya zo ya samu manzo Allah ya koya masa sallah asuba. Ya zo a lokacin ta ya ce to wannan ita ce sallah asuba, ga lokacin ta na shigar ta da fitar ta. Da azhar ta zo nan ma ya dawo ya koya mai, ma la'asar nan ma ya dawo ya koya masa har isha'i. Sai wani lokaci ya sake dawowa a lokaci na biyu na sallar, sai ya koya masa, ya ce to wannan shine, wannan su ne lokutan wannan salloli, ko dai farkon lokaci ko kuma ƙarshen lokaci. To wannan kaga ibada ce mai muƙayyada. Akwai ibada wacce take mutlaka, sakakkiya, kamar istighfari da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Kai ta istighfari ko yaushe zaka iya yi, kana zaune, kana kwance, kana tafiya, kana aiki, duk zaka yi astaghfirullah astaghfirullah, kai tai salatin annabi shi ma zaka yi tai, zaka iya yi. Sai dai wanda ya zo na safiya da maraice wanda aka kayyade ɗin nan guda 10, wannan daban. Amma shi ma mutlaki ne, zaka iya yin salatin annabi ko yaushe a kowane lokaci.
To istighfari ko salatin annabi, ka zo ka ce to bari in ware adadi, ni a karan kaina na ware kaina zan ga 1000 kullum bayan sallar la'asar a masallaci ko a gida ko duk wata ko duk sati, to wannan shine laifin. Amma da za ka dinga yi yau ka yi da safe, yau gobe kai da yamma, jibi kai kaza, yau ka yi 1000, gobe kai 2000, jibi kai 3000, yau ka 500, yau ka 200, wannan ba laifi, cancanjawa. Amma ka tire akan wani abu, ka naci, ka sa adadi, ka sa rana, ka sa lokaci, wannan shine yake buƙatar adadi, mana buƙatar dalili daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma shine yake gaya maka istiqama ta zo ne a sake, zaka iya yi adadin gamsuwarka, adadin buƙatarka. Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Sai kuskure na gaba shine akhda'uhum fi salatil janaza, kurakuran su a cikin sallar jana'iza. To shi ma zai dan taɓa wannan kurakuran mutane a ɓangaren abin da ya shafi sallar jana'iza wanda ake yi ta yau da kullum, musamman idan an samu mutuwa, wani Allah ya karɓi ransa, ajali ya yi, to akwai kurakurai da yake so ya ɗan tambihi a kansu, akan kurakuran da mutane suke. Na farko, adamu ma'rifati sala wa tarkin nasi laha ko wa tarkun nasi laha, shine rashin sanin sallah kanta. Wannan kuskure a addini, a ce kwata-kwata baka san sallah ba, baka san me ake karanta, da kuma barin mutane da yin ta, yanda mutane suke barin yin ta. Wani zai ga ana sallah jana'iza sai ya wuce wasa, wani ma makocinsa ne sai ya ki zuwa, shi baya zuwa sallar jana'iza, baya raka gawa. Wannan kuskure. In dai kana da dama, fardu kifaya ce, wasu suna iya ɗauke wasu, ba fardu ainin ba ce. Dan mutum ya mutu a wannan unguwa, ba za a ce dole yan unguwa kowa sai ya fito an mai sallah. A wani yana da uzuri, wani rashin lafiya, wani bai da lafiya, wani yana da uzuri zai je wani abu emergency, to kaga zai iya tafiyarsa. Idan aka samu wasu suka yi sun ɗauke wasu, idza qama bihi al-ba'd saqata 'anil baqi, shine fardu kifaya. Idan wasu suka aikata, to ya sauka daga kan sauran mutane. Kamar kiran sallah a masallaci, idan wani ya zo ya kiran sallah guda ɗaya, ya wadatar da sauran mutane, ba za a ce wannan sai ya yi, wannan sai ya yi, wannan sai. Amma sallah kanta farilla ainihi ce, idan wannan yayi wannan bai ba, ba te ba, kowa sai ya yi tasa. To sallar jana'iza a fardu kifaya ce, ba farilla ainihi ba ce. Amma idan aka ƙi, an yi laifi gaba ɗaya garin. Azumi, zakka, sallah ta farilla da hajji, wannan su ne fardu ain misalansu. Fardu kifaya kamar sallar jana'iza da amsa sallama. Idan misali kuna zaune mutum 10 ko 5, sai wani ya zo ya muku sallama, sai ɗaya daga cikin ku ya amsa, ya yi. Ku sauran ba sai kun amsa ba, ya wakilce ku. Ko idan kuna tafiya mutum biyu ko biyar ko 10, sai ɗaya ya sallama a cikin ku, ya wakilce ku shi ma, an gane ko? To wannan shine kuskure na farko, barin ita ko kuma rashin sanin ita sallah ɗin ta jana'iza. Wannan kuskure ne da yadda mutane suke barin yinta. Yace inna min ashaddil aibil lahiq bil ulufi min al muslimin. Yace hakika na daga cikin tsananin aibi wanda yake haɗuwa da dubban mutane, annahum la yuhsinun bal la ya'rifuna kayfiyata salatal janaiza ko kayfiyata salatal janaza ala suhuliyatiha wa basatatiha. Yace ba sa kyautata ko kai bar ma ba ma su santa ba yanda ake sallar jana'iza, duk da sauƙinta da kuma mai yalwata. Ita wannan sallar jana'iza ba abu ne mai wahala ba, amma duk da haka saboda aibi na wasu mutane, za a ga wani ka tambaye shi sallar jana'iza ya ake, bai iya ba, ba zai iya ba. To sai ya firgita aka ce zo ka ja sallar jana'iza, saboda bai san me abin da zai ba, bai san abin da zai karanta ba, kai biyo nan. An gane ko? Saboda haka idan ka riga ka iya, ko ina aka ce wa na bismillah, zai ka ce to masha Allah, bismillah, tunda ka iya, wani tsoro zaka ci? To da haka sai ya ce a yana daga cikin mafi tsananin aibi wanda yake haɗuwa da dubban mutane fa, ulufin Daga cikin musulmai ba su iya kyautata sallar jana'iza ba, kai bar ma wasu ma ba sanya ma ake yin ta ba, sai dai mutum ya zo ya tsaya kawai ya takabbara ya takabbara, bai san a kabbara farko abin da ake karanta, ta biyu ma bai sani ba, ta uku ma bai sani ba, ta huɗu ma bai sani, idan an ƙara biyar shida nan ma bai sani, tunda ana iya wucewa ko mutane sun fi saba da huɗu, ana iya ƙara. Saboda haka sai yake cewa liza tarahum yad'una al-mayyita ala a'maqihim, ya ce saboda haka zaka gansu suna dora mamaci a wuyayensu, summa yaduruna fil bal ma'ana fil balad yabhasuna ala al-faqih li yusalli lahum ala mayyiti, suna ta kewaye, suna ta zagaye, suna ta kewaye, suna neman wani mai ilimi wanda ya fahimci yadda ake sallar jana'iza dan ya zo ya musu sallah. Gashi fa sun taru fa mutane da yawa, abin takaici ko abin takaici, su ta yawo da gawa ko su ta yawo a unguwa suna neman wanda zai wa jana'izar sallah ko ya mata wanka, haɗa likafanin, an gane ko? Kai tashi ka koma can, ko me yasa ba kwa jini? An gane? Saboda haka za su yi ta yawo a cikin unguwa ko a cikin gari suna neman wanda zai zo ya ga wasu sallah ko ya mata yanka likafani ko ya mata wanka. Duk da yawa mutane ba su iya. Ya kamata a ce a karan kanka musulmi ka iya, ko da ba wai wasu za ka yi ba, ko naka ne, matarka, babanka, ‘ya'yanka, wanda kake da kusa da su, kai ne a haƙu da kai musu. Kuma duk wani aibi wanda baka so wani ya gani, ka yi wa ɗan uwanka, ka suturce shi, kai masa wankansa, ka sa masa likafani, an fito da shi a rufe, ba ma a ga wani abu wanda ba a so a gani ba. Saɓanin baka iya ba, sai ka je ka gayyato wani ya zo ya gani ko ya yi wa ɗan uwanka wanka. Shi yasa aka ci wanda ya yi wa gawa wanka ya suturta mata wani aibi, za a gafarta masa zunubansa. Wani abu da ba a so a gani na aibi da ya bayyana a cikin gawar, ko kazanta ko waye, duk baka faɗa ba, Allah zai yafe. Saboda haka yana da kyau za mu zo ita sallah ɗin kanta, nan ana magana akan za mu zo kai wankan kansa da likafanin, duk da mun yi a shekarun baya, an yanka likafanin a aikace, an yi sallah, an yi wankan gawa a aikace, duk an ɗau bidiyo ma da an ɗauka. To wannan za a iya zuwa a bibiya, sannan kuma Allah ya kai mu, idan lokaci ya ba da dama, idan Allah ya ba mu iko, za mu sake dawowa mu sake kwatantawa yadda ake wankan gawa da yanka likafanin da kuma yadda ake sallah ɗin, shine muke kai yanzu. Saboda sai ce za a ga da yawa daga cikin mutane suna ɗora wannan mamacin nasu a wuyayensu, suna ta kewaye, suna ta zagaye, suna neman wanda yake faƙihi domin ya yi wa mamacinsu sallah. Sai ce wata ƙa'asa wata kasala wata kasalal kasiru min ahalil ilmi an salatiha. Sai ya ce a fawat li fadlin azim, li fadlin azimin wa rabihin kabirin. Yace sai kaga sun tabbata, shine taqa'asa din, sun tabbata sun yi kasala da yawa daga cikin ma'abota ilimi akan ita yin wannan sallah din. Aka ce fawat li futa li fadlin ko fawat li fadlin azimin, suna rasa fadala wacce take mai girma, wa ribihin kabirin, da kuma riba wacce take mai girma. Wa qad akhbarani ba'd al mashayikh al kibar al muntamina lil ilmi annahu yatasha'amu min man sallaha ko min salatiha. Yace hakika ya bani labari wasu daga cikin malamai, manyan malamai wanda ake jingina su ga ilimi, mai ilimi, ya ce ai ana ci umci, ana mai canfi ga wanda ya mata sallah din gawar, ana canfa a ce to in kai mata kai ma za ka bi ta ko kana ga cikin wanda za ka bi su, ko kuma wani shari ya same ka, duk dai wani shari ban nan shi umci da ake a tasha'u, canfa canfi, a ce in kai wa sallah gawa, in kai wa gawa sallah ko kai mata wanka da sauransu, kaza kaza zai same ka. Duk wannan shi'umci ne na mutane.
Haka sai wasu suke kin zuwa a yi sallar gawa da su. Wani kwata-kwata a rayuwarsu bai taɓa sallar gawa. Gashi ana yi, ba zai je ba, baya sallar gawa, baya zuwa makabarta a raka gawa da shi, ko ya je ziyarar makabarta lokaci bayan lokaci. To sai ya ce fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba abun alkhairi ba ne. Wa ba'dun nasi yatrukuna takasulan ma alqudrati alaiha. Yace kai wasu kuma daga cikin mutane suna barin yin ta tare da suna da ikon da za su yi, amma kasala ce, ba wai rashin iyawa ba, ba wai rashin damar yi ba, a'a kasala ce, sai sun gaji ko suna wani aiki ko kaza. An gane ko? Wa salatul janaza alal mayyitil muslim fardu kifaya. Mala ya ce sallar jana'iza ga mamaci musulmi farilla ce ta ainihi. Na yi bayanin farilla ainihi ko? Au fardu kifaya, kai farilla ce ta kifaya, farilla ta wakilci. Wasu na iya wakiltar wasu. Bi amrihi sallallahu alaihi wasallam biha fi ahaditha, saboda umarninsa shi manzo Allah da yinta a cikin hadisai da yawa. Daga ciki akwai hadisin da mala ya kawo, fa an Zaid bin Khalid al-Juhani anna rajulan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam tufiya yawm Khaybar. Wani mutum daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ranar Khaybar. Fa zakaru zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka gaya wa annabi labarin haka, ga abin da ya faru, bawan Allah kaza kaza ya rasu. Faqala, sai ya ce sallu ala sahibikum, ku yi sallah ga ma'abocin ku, je ku yi wa abokin ku sallah. Fata mana fata gayyarat wujuhun nas lizalik, saboda haka sai fuskokin mutane suka canza dalilin haka. An ce annabi ya sallah ya ƙi, ai babban bala'i ne wannan. A ce wani ya mutu an ce annabi ya mai sallah ya ce a'a, akwai wani abu ke. Sai mutane a ga damuwa a fuskar su, duk kowa ya shiga cikin damuwa. Faqala, sai ya ce inna sahibakum dalla fi sabilillah. Ya ce ma abokin ku, wannan abokin naku ya yi guluwi a cikin tafarkin Allah wajen yaƙi da aka yi, ya yi sata, ya yi ha'inci, ya ɗauki wani abu. To sai ya ce a fafatashna mata'ahu fawajanna a karizan min karizil Yahudi la yusawi dirhamain. To haka a daidai wannan lokaci, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa wannan fa yake nuna maka cewa ha'inci yana daga cikin babban illa da kuma babban al'amari a cikin musulunci, wanda kaga sata yi daga cikin ganima da aka samo a yaƙi. To amma dalilin wannan manzo Allah ya ƙi masa sallah, ya ce ku je ku yi wa ɗan uwanku sallah, saboda wannan abin da ba abu ne mai kyau. Kaga wannan abin da ya sata shi ya kai ga dan a nuna illar ha'inci a cikin hadisin da sata da kuma ha'inci. To sai manzo Allah ya ce a'a, ku je ku yi wa ɗan uwanku sallah, dan ba zan masa sallah ba, saboda dalilin abin da ya sata da wancan abin wanda yake bai fi dirhami guda biyu darajarsa, bai fi dirhami guda biyu ba. Saboda haka to a daidai wannan lokaci sai annabi ya ce su je su yi masa sallah. To kaga a Khaibar ne, lokacin yaƙin Khaibar da ya zo, sai wannan ba Allah ya rasu. To kuma a lokacin da ya rasu ya ɗauki wani abu daga cikin ganima kafin a raba, to sai ya mutu bai mai da shi ba. Dalilin wannan sai maza Allah ya ce lokacin da aka zo za a yi masa sata, a za a yi masa sallah, sai annabi ce a'a, ku je ku yi wa ma'abocin ku sallah, ba zan mai sallah. To sai sahabbai hankalinsu ya tashi a daidai wannan lokaci, suka shiga cikin damuwa, ya za a yi, me ya jawo annabi ya ƙi masa sallah? To sai suka je suna bincike, suna bincike, sai suka binciko wannan al'amari da ya sata ko wannan abin da ya sata kwatankwacin darajarsa bai fi dirhami biyu ba. An gane ko? To wannan shi yake nuna cewa duk wani ha'inci da illa Ba a san shi a cikin musulunci. Wanda kaga ɗan abu ne kaɗan, abu ne ba mai tsada ba, amma dalilin wannan maza Allah ya ce a'a, ba zan bai ba. To an so, kamar yadda malamai suke faɗa, idan aka samu wani mai sharri a cikin mutane, mai saƙo kamar mazinaci ko mai shan giya, ya shahara har ya mutu akan wannan, to idan ya mutu, wanda yake ake ganin girmansa, ko shugaba ko babban malami, bai kamata ya je masa sallah ba. Sai ce ku je ku yi dan uwanku sallah. Dan me? Ya zama aya ga sauran wanda suke na baya, a ce ai wani ma aiki mai sallah saboda sharrin abin da yake aikata. Da a hankalta a ce ana kyamar ba ana a wasu za su yi masa, sai ce ni dai ba zan je ba saboda mai ba shi da kimar da zan je masa sallah. Shi yasa manzo Allah ya ce a ba zai masa ba saboda wancan abin da ya ɗauka na ganima kafa araba. Saboda haka ana iya yin wannan, a ce to wane mai sako ne, bar a wakilta wasu mutane, jigare-jigaren mutane wanda suke gama garin mutane ba masu daraja ba, saboda shi ma ba mai daraja ba, je su yi masalla. Yan shaye-shaye su je su wa ɗan uwansu shaye sallah, ko mazinata su je su wa ɗan uwansu mazinata sallah, duk na gari su ki zuwa. Sai zama ta aya, kowa sai ya gyara halayensa, sai zama na garin ya ga cewa ɗan uwansa ya mutu, abokin harkarsa na shaye-shaye, duk mutanen ƙwarai da na unguwa da mutane manyan mutane da waye sun ki zuwa, sai su aka ce ku je ku yi mai wanka, ku yi mai sutura, ku yi mai sallah, duk ku je ku raka, mu dai ba za mu je. Wannan ai zai zanto aya da sauran al'umma, an nuna musu bai ba abu ne mai kyau ba, wanda Allah ya nufin shirinsa sai ga ya shiryu dalilin wannan. Wannan shine dalilin da ya sa manzo Allah bai masa sallah ba, wai dan ba za a yi mai sallah ba. An gane, musulmi ne, ya halatta ya masa sallah, amma abin da ya ne ake nuna illa abu. Ya halatta a yi wa duk wani musulmi sallah, komai sabansa, ko giya yake sha ko zina yake, ya halatta za a yi masa in dai musulmi. Amma an ƙi mai sallah ne saboda me? A nuna illa abin da sharrin abin, shi yasa sai ya ƙi mai sallah, ba wai dan bai halatta a yi mai sallah din ba. An gane? To sai ya ce wata jibul jama'a fi salatil janaza, yin jam'i a cikin sallar jana'iza ya wajaba a samu jam'i daga mutum biyu dai zuwa sama. Alal aqal jam'i yana fara daga biyu ne kamar sallah. In aka samu mutum biyu suka yi sallah sun yi jam'i, to daga biyu zuwa sama ya zama wajibi sallar jana'iza a samu taron mutane. Kama tajibu salawatu al-maktuba, kamar yadda sallolin farilla suke wajaba a yi a jam'i, to haka ita ma sallar jana'iza dole ne a yi jam'i. Bi dalilai ne, saboda dalilai guda biyu da malam ya kawo yake nuna cewa sallar jana'iza wajibi ne a yi jam'i. Dalili na farko, al'awwal mudawamatun nabi sallallahu alaihi alaiha, dawwama annabi akan yin haka. Duk sallar jana'iza da manzo Allah yake da jama'a yake, bai taɓa yi shi kaɗai ba. Wannan ya isha hujja ko ya isa hujja. Annabi sallallahu a tsawon rayuwarsa duk jana'iza zaka ji an ce sallaina ma'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala mar'atin matat fi nifasiha, mun yi sallah tare da annabi, ma'ana yau wata mata sallah tare da muka sallah tare da shi, ta mutu wajen haihuwa, za a ce tare da annabi muka yi sallah. To wannan hujja ce yake nuna maka cewa annabi bai taɓa yi wa jana'iza sallah shi kaɗai ba. Ko salatul ma'ana as-salatu ba'da dafni, ba'da dafn, yin sallah bayan an binne kabari, bayan an binne a kan mutum a kabari, nan ma kaga sai da ya sa sahabbai suka yi layi a baya, suka yi sahu, sai ya wuce sallah ya musu sallah bayan an binne mutum kenan. Kaga nan ma jam'i suka yi. Sannan salatul ghaib, sallar da ake wa mutum in baya nan, ku ɗauke shi daga nan. Ko idan mutum baya nan, kamar misali kai mutum ya mutu a wani gari ko a wata ƙasa, ƙasar da take ba ta musulmai ba, ba a yi mai sallah kwata-kwata ba, to ya halatta a garinsa a tara mutane, liman ya wuce gaba, wasu sau sau a baya, sai a kaddara a yi masa salatul ghaib. Ita ce ta salatul ghaib. Ko da ba gawar, a kaddara tana can ana hango wannan gawar, kamar yadda maza Allah ya wa Najashi ko sallallahu alaihi wasallam, lokacin da maza Allah na annajashiya fil yawmil ladzi mata fihi, annabi ya ba da labarin Najashi ranar da ya rasu, sarkin Habasha. Sai ya ce wani bawan Allah na gari na ƙwarai ya mutu, ku je mai masa sallah, ku tashi masa sallah. Sai masahabai suka yi sau sau, sai aka yi masa sallah.
Salatul ghaib. Tunda kaga shi garinsa ba garin musulunci ba, kuma ba a yi ma masa sallah ba, su sai aka yi masa nan. Dalilin da yake sa ana salatul ghaib kenan. Sannan abu na biyu, yana iya sa a yi salatul ghaib idan aka samu an masa sallar ba daidai ba, wanda sun yi sallar ba su da ilimi, za a iya masa wata a garinsa ko da ba a kawo kawo, ko kuma adadin da suka yi masa kaɗan ne, to za a iya yi a garin, saboda akwai ɗimbin jama'a masu yawa wanda ba samu su masa sallah ɗin ba, a ƙasar waje ya rasu, saboda ba za a iya kawo gawa ba, to sai a haɗu a garinsa a yi masa salatul ghaib. To nan ma salatul ghaib manzo Allah jam'i yayi. To dalili na farko da yake nuna maka sallar jana'iza wajibi ne a jam'i, da wama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan haka, duk sallolin da yawa jana'iza ko gawa yayi jam'i. Na biyu, asani qauluhu sallallahu alaihi wasallam: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Hadisin na wannan mutlaqi ne ko gaba ɗaya yake shiga. Ba za ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Wannan fa kowace sallah ake magana, sallar farilla ta yau da kullum, azhar, la'asar, magariba, ku yadda annabi yake. Sallar jana'iza, ku yadda annabi yake. Sallar idi karama da babba, sallar tarawih, sallar me yake da suna tahajjudi, sallar neman roƙon shayar da ruwa, sallar rashin lafiyar wata ko rana, sallu kama ra'aytumuni usalli. Yana shiga cikin wannan. Ku yi sallah kamar yadda kuga ina yin sallah, ji manzo Allah sallallahu alaihi, kuma kowace sallah ake nufi, ta jana'iza ta shiga. To dalilin wannan dalilai guda biyu, mala ya kafa hujja cewa sallar jana'iza wajibi ne a yi jami'i. Wala ya akiru alama zakarna salatar sahaba ala nabi sallallahu alaihi wasallam qurada lam ya ummahum ahadu. Yace to kada mutum ya dogara akan abin da aka ambata ko muka ambata cewa yadda sahabbai suka yi wa annabi sallah ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku, ba a samu wani limami guda ɗaya da ya jagorance su ba. Ka san lokacin da annabi ya yi wafati sallallahu alaihi wasallam, ba a samu limami ba ɗaya da zaka nuna ba ce wannan shine limamin annabi wanda ya masa sallah. Ya wuce wannan, muzara ya wuce wannan daraja. Mu ne idan mu za a ce wane ne ya wane sallah, amma shi ya wuce daraja wa. Sai dai wannan su zo su yi tasu, wannan su zo su yi tasu, maza su zo su yi, mata su zo su yi, yara su zo su, haka aka yi. To wannan ba za ka kafa hujja da wannan ba. Wannan kususiya li annaha qadiyya khasa, wannan abu ne da ya faru wanda yake kwance annabi shi kadai. Dan wani ya zo yi wa annabi sallah shi kadai a zamanin lokacin da manzo Allah ya wafati, wasu kuma sun zo su biyu, wasu sun zo su biyar, wasu sun zo su 10, ka kafa hujja da cewa wancan ya zo yi wa annabi shi kadai, da haka ya halatta a yi sallar jana'iza mutum shi kadai. Wannan bai halatta ba. Wancan kususiya ce annabi yake banta, bayan shi ba wanda aka yi wannan duk duniya ko bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a samu wani wanda aka yi masa irin sallan manzo Allah saboda daraja da falala da girma. Saboda haka lokacin da sahabbai suka ce lokacin da manzo Allah ya zo garin Madina sai gari ya haske, duk garin ya haske. Ranar da aka ce manzo Allah ya wafati sai garin ya duhu gaba ɗaya, haske ya tafi. Manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a wannan lokaci duniya ta rikici, komai rikici, da mutane da dabbobi da waye da a rikici ake har zuwa yanzu. Duniya bata dawo yadda take daidai ba tun bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ce idan musiba ta same ka ko aka yi maka mutuwa ko wani abun shari ya same ka, to ka tuna rabuwa da ni, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka tuna bari na duniya bai kai wannan musiba ba, bai kai girman wannan ba. Duk wani naka da zai mutu, babanka ne ko babanka ko waye ko wani abu ya same ka, bai kai girman barin manzo Allah duniya ba. Sai ka kwatanta sai ka samu sauƙi. To haka ake. Saboda haka wannan shine yake nuna cewa ba a kafa hujja da yanda sahabbai suka yi wa annabi sallah ɗaiɗaiku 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 akan cewa sallar jana'iza ya halatta mutum ɗaya ya yi. Wannan ya keɓanta annabi ne kaɗai, akwai kususiya. La yudra wajhuha, ba a san fuskar wannan ɗin ba. Fala yajuzu min ajliha an natruka ma wazaba alaihi annabi sallallahu alaihi wasallam ila ta hayatihi. Yace to wannan baya halatta dalilin wannan mu bar abin da manzo Allah ya muwazaba a kansa ya lizumci yau da kullum yau da kullum tsawon rayuwarsa.
Dalilin wancan ka ce za ka ba wannan, wannan bai halatta ba. Ila hayatihi al-mubaraka la siyama wal qadiyya al-mazkura lam tarid bi isnadin sahihin taqumu bihi al-hujja wa in kana ruyat an turkin yaqawi ba'daha ba'dan. Yace musamman ma wannan qadiya din da aka ambata cewa sahabbai sun yi wa annabi sallah ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku, wannan bai zo ba a cikin sahihin hadisi, hadisi da isnadi ingantacce wanda za a kafa hujja shi. Yadda ko da kuwa mala ya ce ko da an samu wasu ruwaye ruwaye da suka zo ta hanyoyi daban-daban daban wanda ya kauyi ba'duha ba'da, sashin su yana ƙarfafa sashi, to ba za a yi aiki da wannan ba, ba za a yi aiki da wannan ba, sai dai a koma me abin da manzo Allah ya aikata a aikace. Wa khairal hadi hadi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko da an samu hadisan misali wanda wannan ya zo da rauni, wannan ya zo da rauni, wannan ya zo, aka hahaɗa su suka samu ko da daraja hasan ne, wannan ba zai sa a bar abin da annabi ya lizumci tsawon rayuwa yana yi ba. Wancan ya fi alkhairi, wancan ya fi alkhairi. Kamar misali akwai abin da aka rawaito a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ta wasu kaburbura guda biyu a Madina, sababbi ne haka, ba su daɗe na mutuwa ba. Sai manzo Allah yake cewa wannan kaburbura guda biyu ana musu azaba, ba wani abu mai girma ba ne yasa ake musu azaba su a tunanin mutane, amma kuma a wajen Allah mai girma ne. Na farko sai ya ce yamshi bin namima, yana tafiya da annamimanci, ma'ana munafiki ne. Na farkon zai ɗauki zancen wannan ya je wajen wannan ya faɗa, ya ɗauki zancen wannan ya je wajen wannan ya faɗa, da me niyyar ya lalata alaƙarsu, niyyar su ya sa su rigima, niyyar su ya me ya sa su gaba. To wannan yana kuka da kansa me ma yana cikin azabar kabari, yana daga cikin abin da yake sa ana mutum azaba a cikin kabarinsa. Kullum ɗaukar zance, burinka kenan, sana'a ka kenan, baka da aiki, sai dai ka ji zance ka ɗauke shi ka kai wajen wannan, ka ɗauki zance ka kai shi wajen wannan. Wannan hatsari ne fa, babban hatsari ne a rayuwa. Bai ya tuba ya daina, ba hanya ce mai kullewa. Manzo Allah ya ce irin wannan ya ga ya hangi wannan, an nuna masa dalilin wani ake masa azaba a cikin kabarinsa. Ɗayan kuma baya tsaftata wajen fitsari, baya tsarki mai kyau wajen fitsarinsa, in yayi ba zai tsaya ya tsarkaka ba sosai. To mahallin shahid, sai ya tsinko itacen dabino ɗanyi, sai ya tsaga shi gida biyu, ya tsaga shi gida biyu, sai ya dasa a wannan kabarin rabin, ya dasa a wannan kabarin ɗaya rabin ma ya dasa a wannan kabarin. Sai ya ce la'allahuma yukaffifa malam ya basa. Ya ce watakila ta iya yiwa ana fata ya sauƙaƙa musu azaba matuƙar ba su bushe ba itacen. To sai ya dasa, sai ya dasa, in dai bai bushe ba za a ci gaba da sassauta musu azaba kabarin da ake musu. To wannan shi ma malamai suka ce kususiya ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ba zai ba. Iya abin da ya shafi annabi ne, iya annabi ya shafa. Dan mamacin ka yanzu ya mutu, ba za ka tsinki wani itace ba, kowanne iri ne, ka ce bari ka dasa masa, ka ma'ana ka saba. Domin sahabbai ba a ga sun yi ba bayan manzo Allah ya bar duniya, tunda a gabansa aka yi. Ko bayan yayi wannan sai ya ce ai dalilin da yasa ya hakan an nuna masa ana masa azaba. To kai kuma mamacinka ka san ana masa azaba, yana cikin rahama ko azaba ake, baka sani ba, a nuna ma ba. In kai haka ka muna na masa zato ke. Kuma ba a rawaito sahabbai bayan manzo Allah ya bar duniya ba sun yi irin wannan, sun ɗauki da aka je binne a mamaci, sun ɗauki itace sun tsaga gida biyu, sun dasa a wannan, sun dasa a wannan, babu wannan. Saboda haka wannan khususiya ce. To ana iya samun wannan khususiya. Bayanin da ya kawo wannan shine yanda aka yi wa annabi sallah a zamaninsa lokacin da ya bar duniya, wannan khususiya ce tasa. Ko da an samu mutum da ya je masa, aka samu biyu suka je, 10 suka je suka yi, 100 suka yi, ba za ka kafa hujja da wancan ɗayan ba ka ce a ya halatta a yau idan mamaci na ya mutu in masa sallah ni kaɗai in je in binne shi. Babu wannan. Mazala ya yi muwazaba, abin da ya aikata tsawon rayuwarsa wanda ya yi yau da kullum shine in dai za a yi sallar jana'iza sai an gayyaci wasu mutane, ko da ba duka ba, tunda an ce dama fardu kifaya ce, farillar wakilci ce, wasu suna wakiltar wasu, idan wasu suka yi sun ɗaukewa wasu. An fahimta? To wannan shine abin da yake so ya gaya maka kuskure na farko.
Na biyu, dukulu fiha bi ghairi tahara, shiga cikin sallar jana'iza ba tare da tsarki ba, ba tare da alola ba, shine abin da ake nufi. Wani yana ganin ai ba sallah ce normal ba, tunda ba ruku'i ba sujjada ba waye, kawai sai zo ya tsaya kawai, ko bai yi alola ba, bai yi tsarki ba, ya ta kabar wai, ko tunda kabar ma ba lallai ya sa abin da ake karanta ba. Wannan kuskure. Sallah an aka ce duk sallah sunanta sallah fa sai da alola. Sallah idi ce karama ko sai da alola. Sallah jana'iza ce sai da alola. Sallar neman shayar da ruwa ne sai da alola. Sallar rashin lafiyar wata ko rana sai da alola. Duk abin da kaji an ce sallah sai da alola. Sai ka yi tsarki na fitsari da bayan gida da sauransu, sannan ka zo ka yi alola. To wannan kuskure na biyu shine shiga cikin sallar jana'iza ba tare da mutum yana da tsarki ba. Wannan kuskure ne. Min aqda'i ba'dhin nas fi salatil janaza annahum yadkhuluna fiha bi ghairi tahara wa yazunnuna anna laha ahkaman khasatan. Yace yana daga cikin kurakuran wasu sashi daga cikin mutane a cikin sallar jana'iza, suna shiga cikinta ba tare da tsarki ba, wai saboda zaton da suke cewa ita wannan sallah ta wannan jana'iza sallah ce wacce take da hukunce-hukunce masu keɓanta da ita, ma'ana wanda suka keɓance ta. Sauran salloli sunansu, ma'ana suna da hukunce-hukuncensu daban, jana'iza ita ma tana da hukuncenta daban. An gane? To dalilin wannan zaton sai yake sawa wasu na yin ta ba alula. Wa sawabu anna salatal janaza ka gairi ha min salawat. Yace amma abin da yake daidai, ita sallar jana'iza kamar watanta ne daga cikin salloli, duk sunansu sallah. Kamar yadda za ka yi sallah a zahar sai kai alula, ita ma haka, ko sallolin farilla ko na nafila. La tasihu illa bi tahara, ba ta inganta sai da tsarki. Wa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam atlaqa alaiha isma sala, wanda manzo Allah sallallahu ya saki a gare, mana ya saki sunan sallah a gare ta, ko sai sunan ta sallah. To da haka itlaqin da ya ce sallah, wanda yake nuna cewa sai da alula, domin ya ce sallu alami sahibukum a cikin wannan hadisin da makaranta ɗazu, da suka zo za su yi mai sallah a lokacin da ya mutu a Khaibar, sai aka ce ai yayi guluwi, ko ma'ana yayi gulul, yayi ha'inci, yayi sata a cikin ganima. Annabi ya ce ku je ku yi wa ɗan uwanku sallah. Kaga ya kira ta da sallah. Abinda aka kira shi da sallah dama an san sai da me tsarki, sai da alula. To sai ya ce sallu mi ala sahibikum. Wa qala, sai ya ce la tuqbalu salatu ahadikum idza ahadasa hatta yatawadda. Ba a karɓar sallar ɗaya daga cikin ku idan ya hadasi har sai yayi alula. Hadasi shine alularsa ta warware, ƙaramin wannan hadasi ko babba. Wannan hadisan guda biyu sun ishi hujja akan cewa sallar jana'iza sunanta sallah, kuma ba a yin ta sai da tsarki, alola kenan. Wancan hadisin ya ce ba a karɓar sallar ɗaya daga cikin ku idan ya hadasi sai me yayi alola. Kowace sallah tana shiga, sallolin farillai suna shiga, nafila suna shiga, jana'iza tana shiga, waye tana shiga. Me aka ce? La me la salata ko la tuqbalu salatu ahadikum idza ahadasa hatta yatawadda'a. Ba a karɓar sallar ɗaya daga cikin idan ya hadasi, alolarsa ta warware, har sai ya alola. Wannan yana ɗaukar kowace sallah. Wa min zalika yatabayyanu lana anna umumal hadith athani yujibu alaina at-tahara min al-hadathaini al-akbar wal asghar li salatil janaza ka gairiha min as-salawat. Yace to saboda haka dalilin wannan yake bayyana a gare mu saboda gamewar hadisin nan na biyu da makaranta, la tuqbalu salatu ahadikum idza hadasa. Ko kaga sa aka sallah kai, ko wace sallah ba a karɓar sallah ɗaya daga cikin in ya hadasi har sai ya alula. To sai ya ce saboda haka ya bayyana a gare mu saboda gamewar wannan hadisi na biyu wajibcin yin tsarki daga cikin wannan, ma'ana daga cikin hadasi guda biyu, babban hadasi da ƙaramin hadasi. Shine dole ka tsarkaka daga janaba da take jikinka, sannan kuma ka samu tsarki na fitsari da bayan gida, sannan ka yi alula. Li salatil janaza, saboda yin sallar jana'iza, ka gaire hamina salawat, kaman waninta daga cikin salloli. An fahimta ko?
Kuskure na biyu, yana da kyau a gane wanda yake kuskure a yanzu ya ɗauka cewa sallar jana'iza kaman ba sallah ba ce, kamar addu'a ce wai ake yi, za a zo a yi kabbara ne kawai, tunda ba a ruku'i ba a sujada, zai ta kabbara ne ba tare da ya yi alula ko tsarki ba. To ita ma sai an yi alula kamar yadda ake sauran salloli sai an musu alula, ita ma sallar jana'iza sai an mata alula sannan ake yin ta. Idan aka yi ta ba alula ba ta yi ba, dole sai da tsarki na fitsari da bayan gida da kuma tsarkin babban tsarki da ƙaramin tsarki. Wannan shine kuskure na biyu. Da Allahu sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora wannan karatu mai albarka, sannan gobe za mu ɗora karatu insha Allah na tafsir da muke insha Allah. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani ladani da ku baki ɗaya, wanda ne kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi ka faɗin su ka sa ka fara ni. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna mu ko musu. Mutu an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da kunci da talauci da rashin tsaro, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka da rahmatuka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.